Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ke Alkhairi Ce, na marubuciya Khadijat Samir, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Har aka yi ukun Momi, Shatu ba ta ga Shurem ba. Tana zaune a falo ita da ƙanwar Momi. Shatu ta ce, "Ni dai Umma mutuwar Momi mamaki yake bani. Lafiya ƙalau na bar ta fa." Umma ta ce, "Wallahi kuwa, wai daga shiga wanka sai gawarta aka fito da shi." Shatu ta ce, "Allah ya sa ta huta." Umma ta ce, "Amin." Washegari da safe Shatu kwance kan gado duk abin duniya ya ishe ta. Tashi ta yi ta sauka ƙasa tana zaune Shurem ya yi sallama ya shigo. Yana ganin ta ya juya da sauri. Shatu ta tashi ta riƙe rigarsa ta ce, "Yaya, me na ma kake min irin wannan hukuncin?" Shurem bai juyo ba ya ce, "Tambaya kike?" Shatu ta ce, "I, ina son sani ne." Ya ce, "Sake min riga." Shatu ta ce, "In ka ga na sake ka, ka faɗa min abin da na yi." A zuciye Shurem ya juyo ya wanke ta da mari, wanda ya gigita Shatu. Ta dafe kumatunta, hawaye na zubo mata. Kallon Shurem take da mamaki. Shurem cikin tsawa ya ce, "Munafuka, kin fi kowa sanin abin da kike aikatawa. Ashe cin amana ta kike?" Cikin rashin fahimta Shatu ta ce, "Cin amana kuma?" Abba ne ya shigo yana, "A'a, yarana me ke faruwa? Na ga Aisha na kuka." Shurem juyar da fuska ya yi, Shatu ce ta ce, "Yaya, wane irin cin amana na maka?" Abba ne ya ce, "Cin amana kuma?" Shatu ta ce, "I Abba kuma ya ƙi faɗa min." Shurem da ko ƙala bai ce ba Abba ya ce, "Ku shigo mu yi magana." Dukkansu komawa falo suka yi. Abba na zaune kan kujera su kuma suna zaune a ƙasa. Abba ne ya kalli Shurem ya ce, "Meye sunan Baba? Me ke faruwa?" Shurem ya ce, "Amana ta ta ci." Abba ya ce, "Wane irin cin amana?" Shurem ya ce, "Ka tambaye ta, za ka fi samun bayani." Abba kallon Shatu ya ce, "Me ke faruwa ne?" Aisha ta ce, "Abba ni ma ban sani ba." Abba ya ce, "Tun da abin ya zo da haka, kuma ba aure da zargi, muddin zargi ya shiga aure to auren ya lalace." Kuka Shatu ta sa ta ce, "Wallahi Abba ban ci amanarsa ba." Shurem cikin rashin damuwa da abin da Abba ya ce, ya ce, "Abba nasa," sai kuma ya kalle ta ya yi shiru. Abba zuciyarsa fal da farin ciki ya ce, "Ƙarasa mana." Shurem da Shatu sun ji mamakin furucin Abba. Shurem ya ce, "Ƙyale ta kawai Abba, zan zarce hukunci amma ba yanzu ba sai na yi bincike. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan wani fasiki wato maƙaryaci ya zo muku da wani al'amari to ku yi bincike. Duk da na tabbatar da abin da ta aikata sai dai akwai buƙatar bincike." Yana kaiwa nan ya ce, "Abba zan wuce." Cikin ɗaure fuska Abba ya ce, "Umma ta gaida Aisha." Shatu ta ce, "Yaya Shurem makarantar fa?" Ko kallonta bai yi ba ya fice abinsa. Abba tashi ya yi yana murmushi, Shatu ɗaki ta koma. Bayan mako 2, har yanzu Shurem baya kula Shatu, don ko kwana a ɗakinta baya yi. Abin na matuƙar baƙanta wa Shatu rai kuma har yanzu ya ƙi faɗa mata cikakken abin da ta yi. Ƙarfe 12:15 Shatu ce kwance tana barci. Mafarki take suna ta kokawa da Abba. Sai ya zo zai kada ita sai ta tashi da addu'a ta farka a bakinta. Mage ta gani kwance kusa da ita. Cikin tsoro ta matsa, kuliyar ma ta matso tana buɗe wa Shatu idanu. Kukan kura Shatu ta yi ta jawo kwalbar turaren Shurem ta buga wa kuliyar. Tsalle kuliyar ta yi za ta yiwo kan Shatu. Da sauri Shatu ta ja baya tare da fara karanto Ayatul Kursiyu. Gadan-gadan kuliyar ta ƙara sufa za ta hau kan Shatu. Cikin zafin nama Shatu ta jawo madubin miro ta buga wa kuliyar tare da ambaton sunan Allah. Neman kuliyar ta yi ta rasa. Da sauri ta shige toilet ta ɗauro alwala sannan ta yi raka'a biyu. Sannan ta kunna ƙira'a a wayarta ta kwanta. Misalin ƙarfe 9:30 na safe Shatu ta sauko ƙasa don ta yi break. Abba ne ya shigo. Rusunawa ta yi ta gaida shi, amsawa ya yi cikin fara'a. Gefen fuskar Abba ta gani da ciwo alamar an buga masa wani abu. Haka ne ya tabbatar mata da Abba ne ya rikiɗa ya zama kuliya ya zo mata. Dining ta wuce, Abba ma ya yi ɗakinsa cikin basarwa. Tana cin abincin tana tunanin rayuwa. Wayar da ke hannunta ta ɗaga.
Wani number na ga ta kira, bugu uku aka ɗauka. Sallama ta yi aka amsa mata, ta ce, "Khadija, Aisha Musa Zange ce daga can ɓangaren." Khadija ta ce, "Tafi can mara mutunci, sai yau kika san da ni?" Shatu ta ce, "Ke mutuncin gare ki?" Ta ce, "Kin san ban da lambar ki ne, ranar da za mu rabu da ke a school na ba ki nawa, ni kuma na yi rashin azanci ban karɓi naki ba. Kin ga yanzu ai ina Kaduna, da ina Gombe har gidanku zan zo don na fi ki mutunci." Shatu murmushi ta yi ta ce, "To an ji uwar mutunci." Hira suka taɓa, sannan daga bisani Shatu ta ce, "Zan miki magana ta WhatsApp, akwai magana mai muhimmanci." Khadija ta ce, "To ƙawas." Haka suka rinƙa hira har suka yi sallama. Khadija ƙawar Aisha ne tun a secondary, bayan rasuwar Taslima komai tare suke yi. Da Shatu sun shaƙu matuƙa, don tasu ta zo ɗaya. Bayan sun yi kandi, Khadija ta koma gurin baffanta da zama a Kaduna, amma har yanzu ba ta yi aure ba, karatu take yi. Shatu ɗaki ta koma ta WhatsApp suka fara chat da Khadija. Sun ɗau kusan 2 hours suna chat da Khadija sannan suka yi sallama. Shatu damuwarta ɗaya, ta ya za ta shawo kan Shirem. Ta san yanzu haka yana gida a ɗakin Taslim, don ta ji motsin wucewarsa. Da sauri ta tashi ta fita a ɗakin Taslim, ta tsaya ta yi sallama amma ba a amsa ba har sau uku. Kamar za ta fasa shiga, sai kuma ta tura ta shiga. Kwance ta hango Shirem a kan makeken gadon da ke ɗakin. Ganin bai ɗago ba ya sa ta ƙarasawa bakin gadon. Abin da ta ga Shirem na yi ne ya yi mugun razana ta. Cikin kiɗima ta ce, "Yaya Shirem." Numfashinsa ne yake ƙasa yana sama. Kuka Shatu take tana kiran sunayen Allah. Tana, "Yaya, kar ka tafi ka bar ni, don Allah Yaya Shirem." Kuka take yi wiwi, addu'a ta fara karanto masa. Can sai numfashi ya fara komawa daidai. A hankali ta ce, "Hamma." Buɗe baki ya yi zai yi magana ya kasa. Ƙoƙarin ɗaga hannu ya yi ya kasa. Shatu sanƙarewa ta yi tana kallon ikon Allah. Dukkan gaɓoɓin jikin Shirem sun ƙi motsi. Hawaye ke gangarowa a fuskar Shatu. Ruwa ta ɗauko ta zauna tana kuka tana karanta ayatul ruƙiyya da aka koya musu a boko, domin makarantar da ta yi Islamiyya ne da boko. Karatu take yi ƙwalla har ɗiga yake a cikin ruwan, tana gama karantawa ta fara shafe jikin Shirem da ruwan. Ƙwalla na kwaranya a kan fuskarta. Duk wani mai imani in ya ga yadda ƙwalla ke kwaranya a fuskar Shatu sai ya tausaya mata. Tana gama shafe sa da ruwan ta ɗau Alƙur'ani ta soma rero karatun Ƙur'ani. Tana yi tana zub da ƙwalla masu zafi. Tana so ta je ƙasa ta ɗebo wa Shirem abinci, amma gani take kamar in ta je kafin ta dawo Shirem zai mutu. Saboda shahada kawai ta yi ta sauka, tea ta haɗo masa, ta ɗauko bread sai sauran dambun naman da aka yi wa Abba. Sama ta koma ta same sa kwance. Ajiye kayan ta yi sannan ta fara ƙoƙarin ɗaga Shirem, da ƙyar ta samu ta jingina sa da gado. Tea ɗin da ta ɗauko ta fara ba shi. Wani ya zube wani ya sha, haka har ya shanye tare da bread ɗin. Nama ta fara ba sa, ya runtse ido ya rufe baki alamar ba ya so. Barin shi ta yi. Ɗaukar kayan ta yi ta maida kicin sannan ta dawo ta taimaka masa ya koma ya kwanta. Shatu zuba masa ido ta yi sosai tana kallon sa, hawaye ne ya wanke mata fuska. Tashi ta yi ta koma kicin. Bucket ne mai murfi ta ɗauko ta cika da ruwan sama. Ta dawo. Suratul Baƙara ta karanta daga farko har ƙarshe tana tofawa a ruwan. Tana karatu tana goge hawayen da ke zubowa. Har ta gama sannan ta ɗeba a kwaf ta shafe masa jikinsa da shi. Bayan ta gama ƙira'ar Malam Ibrahim Zaria, ta kuma Suratul Baƙara. Ta zauna kusa da Shirem har aka kira sallar azahar. Tashi ta yi ta ɗauko baho da buta. Alwala ta masa sannan ta ce ya yi sallah. Ganin alamar ya maida fuskarsa gabas ya ba ta tabbacin Shirem na ji, magana ne ba ya iyawa. Ita ma toilet ta koma ta ɗauro alwala, sallah ta yi. Sallah ta tayar, cikin wata sujjadarta sai da ta yi addu'ar neman sauƙi ga Shirem. Tana kuka har muryarta na sarƙewa, sannan ta nema masa tsari daga sharrin Abba. Har ta idar idon Shirem na kanta. Goge hawaye ta yi ta sakar masa murmushi. Haka har dare duk salloli ita take ma Shirem alwala. Haka abincin ranar da na dare ita ta ba sa. Ƙarfe 9 kicin ta je, sabuwar wuƙa ta ɗauko ta ajiye a ƙarƙashin falonta. Ta yi addu'a, bacci ta shafa sannan ta shafa wa Shirem ta kwanta. Bacci suke mai daɗi. Ƙarfe 2:30 na dare cikin firgici Shatu ta farka tare da addu'a saboda mafarkin da ta yi wasu mutane sun danne su ita da Shirem za su yanka. Buɗe ido ta yi ta kunna wuta, kuliyoyi takwas ta gani duk baƙaƙe. Girmansu ya kai na ɗan akuya sabon haihuwa. Sun zagaye Shirem da yake barci amma duk gumi ya wanke sa. Jikin Shatu ne ya fara rawa saboda tsoro.
Addu'ar cin nasara a kan abokan gaba ta fara karantowa. Take ta ji wani ƙarfi ya zo mata. Har lokacin kuliyoyin na zagaye da Shirem. Ganin ɗaya zai hau kan Shirem, da sauri Shatu ta zaro wuƙar da ta ajiye a ƙasan fulo tana cewa, jinin mijina haramtacce ne a gare ku. Ta kai wuƙar za ta sara wa wanda yake dab da Shirem, ya yi saurin tsalle. Duk addu'ar da ya zo wa Shatu ita take yi. Har su tahiya sanda ta karanta. Na ce, Shatu, abin har da tahiya ne? Cikin tsoro Shatu ta fara wasa wuƙar a jikin bangon ɗakin ta ce, wallahi duk wanda ya taɓa min miji sai na sara masa. Gani ta yi kamar kowane kuliya a cikinsu ya dawo biyu. Ayatul Kursiyu take karantawa ta tofa yawun a cikin Shirem. Ta karanta ya fi sau 20, amma kuliyoyin na tsaye. Haka ta ci gaba da karantawa tana tofawa, Shirem ta tofa musu, sauran duk suka watse. Saura guda ɗaya ya ƙi tafiya. Shirin nufo Shatu yake yi, Shatu ta ce, Abba ne daga alamu to ya fi ma Abba ne daga alamu to ya fi ma alkhairi ka bi 'yan uwanka. In ka dawo bil'adama sai ka shigo ta ƙofar gida. Amma wallahi in ka ƙi zan yanka kanka da wuƙar nan. Kuma na kashe banza, la'ananne tsohon banza. Ba na tsoron ku ku duka saboda na fara da sunan Allah, mu zuba mu gani. Ɗan halas halak ka fasa shege sai yanka. Duk jikin Shatu rawa yake saboda tsoro. Amma zuciyarta a bushe take, ta san in har ta nuna musu tsoro sun samu galaba a kanta. Ba a nuna wa abokin gaba tsoro. A hankali kuliyar take tahowa, ita kuma Shatu addu'a take karantawa ta tofa ma kuliyar yawun daga inda take kafin kuliyar ta iso Shatu. Shatu kukan kura ta yi ta ce, Allahu Akbar. Ta buga wa kuliyar wuƙar, gani ta yi kuliyar ta ɓace. Duk badaƙalar da ake Shirem bai ji ba. Kabbarar da Shatu ta yi da ƙarfi ne ya tada shi da ƙarar faɗuwar wuƙar a kan tiles. Kallonta yake tana ta maida numfashi. Kallon da ya yi wa Shatu ne ya ba ta tabbacin Shirem yana son ya ji me ya faru. Murmushin ƙarya ta yi ta ce, ba komai, na tashi ne zan je na yi fitsari ne. Na suɓe a tiles shi ne na yi kabbara. Shirem kallonta kawai yake, ta ce, bara na je na yi alwala. Wayarta da ke kan miro ta ɗauka ta kunna karatu ta shige toilet. Kuka ta yi har ta gode wa Allah sannan ta ɗaura alwala ta fito. Sallah ta tayar, raka'a biyu ta yi sannan ta ɗaga hannayenta sama tana kuka tana cewa, ya Allah, muna tawassali da sunayenka tsarkaka da siffofinka kyawawa, Allah ba don laifinmu ba, don rahamarka ka sa mu ci wannan jarrabawar, ka kare mu daga zaluncin masu zalunci. Kuka take yi sosai. Allah, na san jarrabawar mu ce, amma Allah kar ka ba su nasara a kanmu, ka karya makircinsu a kanmu. Ba mu da duk wani bawan ba mu ba duk wani bawanka da suka raɓa, Allah kar ka ba su nasara, domin mulki naka ne. Tana idar da addu'a istighfari ta fara. Juyawa ta yi ta ga Shirem har ya koma bacci. Ita ma sallayar ta naɗe ta je ta kwanta kusa da Shirem. Ba ta fi mintuna 30 ba bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 3:12 tana cikin bacci ta ji ana kiranta da wata murya da ƙarfi. Aisha, Aisha, Aisha. Dodonniyar su Abba ce take kiran Shatu a ƙwaryar tsafi. Shatu farkawa ta yi ta ji ana kiran sunanta. Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi ta ci gaba da bin karatun da ake a wayarta. Kusan mintuna 10 ana kiran sunan Shatu. Tana ji don kamar a cikin kunnenta ake. Karatunta take ba ta da niyyar amsawa. Abba suna gurfane a gaban dodanniya tana musu magana cikin masifa ta ce, Ibrahim, dole ne ka kawo ɗanka domin muna son amfani da sassan jikinsa. Sannan bayan ka kawo mana muna buƙatar ƙwayan idon matarsa. Idan kuma ba haka ba, tabbas za mu salwantar da rayuwarka. Haka taro ya watse, Abba ya ƙudiri niyyar ko da ƙarfi ko da tsafi sai ya ba wa ƙungiya abin da take so. Ita ma Shatu ta ƙudiri niyyar da yardar Allah su Abba ba za su ci nasara kan Shirem ba. Kuma sai ta sa Abba ya faɗi duk abin da ya aikata da bakinsa. Washegari da safe Shatu ƙasa ta sauko, Abba ta gani zaune a kan kujera. Sunkuyawa ta yi ta ce, Abba, ina kwana? Cikin tamke fuska Abba ya amsa. Shatu ta ce, Abba, Shirem ba lafiya, amma jiya baka gansa ba ko? Amma jiya baka gansa ba ko ka tambaya. Abba ƙin magana ya yi don baƙin ciki. Shatu miƙewa ta yi kicin ta yi abinta, abinci ta ɗauko ta yi sama, tana ci tana ba wa Shirem har suka gama. Bayan mako ɗaya, abubuwa da dama sun faru. Yanzu Shirem na iya kwatance da hannu saboda ruwan addu'a da Shatu ke shafa masa. Wani lokaci da hannu yake nuna wa Shatu ga wasu za su yanka sa. Addu'a take tofa masa. Yau ma tana zaune kusa da shi ta ga kamar wani abu ya wulla Ta ce Allah ka kawo mana ɗauki, bari na kira Mama Binta. Kar muna zaune a zo a cinye min miji. Lambar Mama Binta ta kira amma bata ɗaga ba. Ta ƙara kira, ta ƙara kira ba a ɗauka ba, sai a na uku ta ɗauka. Sallama Shatu ta yi. Ta ce mama ina kika shiga ina ta kira baki ɗauka ba. Daga can ɓangaren Mama Binta ta amsa da na shiga bayi ne. Gaisawa suka yi sannan ta ce mama dama Shirem ne bai da lafiya shine nake so in kawo Shirem mu gwada maganin gida. Mama Binta ta ce me ya same shi? Shatu ta ce ga shi nan dai kamar sihiri kamar mayu. Mama Binta ta ce Allah sarki yaro mai mutunci. Duk wata sai ya zo ya kawo min kayan abinci da mayuka da sabulai har da kuɗi. Allah ya ba sa lafiya. Shatu ta amsa da amin. Mama Binta ta ce da ya faɗa min na ce zan zo ya ce in bari zai zo ya ɗauke ni ya kawo ni na yi gaisuwa. Don ba ya son hawa motar haya. Ashe shirin da na ji ba lafiya ba. Shatu ta ce sati ɗaya kenan. Mama Binta ta ce Allah ya yaye. Shatu ta ce amin. Sai gobe za mu zo. Mama Binta
Suka yi sallama. Shirem na jin ta kallon da yake mata ne ya sa ta ce gobe za mu je wajen mai magani a garinmu. Alayan ma ya mata da ba zai je ba, haƙuri ta yi ta ba su har ya jinjina mata hannu. Alamar amincewa ta ce na. Alamu ya mata ta ina Abba ne tunda ya kwanta bai zo ba, ta ce zai zo. Alama ya mata da kullum ya ce ina Abba sai ta ce zai zo. Shatu murmushi ta ce ya yi tafiya ne shi yasa alama ya mata da ina ya je. Shatu ta ce ni ma ban sani ba. Sallama kawai ya min alama ya mata Allah ya dawo da Abba lafiya. Shatu a zahiri ta ce amin. Amma a cikin zuciyarta ta ce Allah ya sa ya yi accident ya mutu. Washegari da safe ƙarfe 11 Shatu ta gama shiri ta goge wa Shirem jiki ta canza masa kaya. Ta sauka ta fita wajen mai gadi da direba ta ce don Allah su taimaka su fito mata da Shirem. Direba zai kai su wajen magani. Suka ce ashe kwana 2 da ba mu ga oga ba, ashe ba shi da lafiya. Shatu ta ce wallahi kuwa. Suka ce Allah ya ba sa lafiya. Shatu ta ce amin. Shiga suka yi suka fito da Shirem. Shiga suka yi suka fito da Shirem suka sa shi a mota. Shatu kayansu na sawa ta ɗebo da kayan da za su buƙata. Sai kuma kuɗin da Shirem ke ajiye. Ƙarfe 1:13 suka isa Zange. Direba da wani saurayi maƙwabcin su Shatu ne suka shigar da Shirem cikin ɗakin Shatu. Nan aka ajiye sa ita kuma Shatu kayan ta ɗebo. Direba yana gaida Mama Binta ya fito ya tafi. Ƙarfe 12 na dare Abba ne ya shigo da wasa. Ƙarfe 12 na dare Abba ne ya shigo da wasu a cikin mota. Fitowa suka yi ƙatti uku ne. Jikinsu har rawa yake tsabar nama. Ga nonuwa kamar mata. Suka shige da wani ƙaramin buhu a hannunsu, a falo suka tsaya. Abin da ke buhun suka zazzage. Wuƙaƙe ne da adduna sabbi sai sheƙi suke yi, kowanne ya ɗau biyu a hannunsa. Abba ya ce ku haura ku ƙaddamar musu. In kun gama da su ku kira ni in zo in yanki. Suka haura sama. Ɗakin da Abba ya kwatanta musu suka buɗe ba kowa a ciki. Ɗakin Taslim suka buɗe shi ma wayan. Bincike suka fara har toilet. Cikin durowa amma ba alamun kowa. Ɗakin su Shatu suka koma. Nan ma suka bincika amma ba kowa. Da gudu kamar awaki suka sauka. Abba na ganin su ya ce aikinku na kyau. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce Alhaji ba kowa fa. Abba ya ce what, ba kowa? Ba ku dai duba ba? Suka ce mun duba ko'ina. Abba ne ya shige gaba ya ce ku zo mu je. Da sauri suka haura ko'ina sun shiga amma ba Shatu bare Shirem. Da ƙarfi Abba ya ce wallahi ƙarya suke. Nan da kwana 10 aka bani in ban kawo su ba jini na za a sha. Ƙasa suka sauka ko'ina sun duba har ɗakin Abba amma ba Shatu ba Shirem. Hankalin Abba ya mugun tashi domin yana matuƙar tsoron mutuwa. Sallamar ƙattiyan ya ce gobe zai nemo su. Bayan fitar su Abba Safa da Marwa yake ta yi har asuba Abba bai rintsa ba. Yau dan tsabar fargaba ko masallaci bai je ba. Yana ta tunani da sauri ya tashi ya fita. Wurin masu aiki ya je ce don Allah ko sun ga fitar Aisha da Shirem? Direba ya ce i ni na kai su garin su Shatu. Tun bai gama haɗiye maganar ba Abba ya juya da sauri ciki ya koma ya tura wa wannan ƙattin jiya adres ɗin garin su Shatu da gidansu. Sannan ya kira ogansu ya ce ko akuya kuka samu a gidan ku kashe ta. Duk wanda ya so dakatar da ku ku masa yankan rago sannan ku taho min da Shirem da matarsa ko a raye ko a mace. Daga can ɓangaren ya amsa da an gama oga, in dai akwai 'ya'yan banki. Abba ya ce ba ka da matsala da wannan. Ya katse wayar.
Shatu na zaune kusa da Shirem tana ba su abincin safe. Mama Binta ta ce, Shatu, me zai hana ki kai sa wajen mai magani garin su Iya? Wato maman Mama Binta, kin ga ana dacewa sosai, har maita yake cirewa. Shatu ta ce, yanzu sai mun sake ɗaukar sa a mota fa. Mama Binta ta ce, ya za mu yi tun da laluri ne, sai mu yi wa ɗan gidan Malam Idi magana kafin ya fita, sai ya kai ku ku kaɗai. Shatu ta ce, to Allah ya sa a dace. Shirem ta kalla ta ce, mu je ko? Hannu ya jinjina mata alamar i. Har yanzu Shirem na jin haushin Shatu kan hoton da ya gani yana kula ta ne dan ba shi da lafiya. Kuma har yanzu a zuciyarsa yana nan akan sai ya yi bincike, in ya tarar da gaske ne sai ya ɗau mummunan hukunci akan Shatu. Mama Binta fita ta yi ta je gidan Malam Idi, za ta shiga suka haɗu da Habu, ɗan gidan Malam Idi. Bayani ta masa, ya ce gaskiya sai dai su fito ya kai su yanzu. Dan an jima ya wa wasu alƙawarin kai musu taki gona. Mama Binta ta ce ba matsala, mu je ƙofar. Hawa mota ta yi suka je har ƙofar gidan, shiga ta yi ta yi wa su Shatu bayani da Habu ya mata. Ta ce to ki ce ya taimaka ya shigo a fitar da Yaya Shirem ɗin. Mama Binta ta fita suka shigo da Habu. Da taimakon Shatu da Habu aka fita da Shirem aka sa a mota. Shatu ta ɗebo kayansu suka ma Mama Binta sallama, ta musu fatan alkhairi da sanya albarka suka tafi. Ba su ɗau wani lokaci ba suka isa saboda ba nisa tsakaninsu. Sun samu su Iya lafiya sannan ta musu bayanin abin da ya kawo su. Sun ba su ɗaki, Malam Hassan kakan Shatu ne ya ce bari ya je ya kira mai maganin. Shatu ta ce ɗan tsoho a kula da hanya kar a yi Ɗan tsoho a kula da hanya kar Iya ta yi rashi. Ya ce in na mutu sai ta auri Aliyu. Shatu ta ce ƙwalelanta. Iya ta karɓe zancen da cewa a kai kaya masauki. Dariya suka sa malam ya fita. Dariya suka sa malam ya fita. Ƙarfe 10 'yan daban Abba suka shigo gidan su Shatu. Mama Binta na zaune tana wanke-wanke ta ji shigowar mutane da gudu. Ta ji shigowar mutane da gudu. Ɗaga kai ta yi ta ga ƙatti da fuska a rufe, ga wuƙoƙi da adduna suna ta sheƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama Binta ta ce jiki na rawa ta miƙe ta ce bayin Allah, daga ina? Ɗaya daga cikinsu ne ya ce Shatu da mijinta muke nema. Cikin rawar jiki mama ta ce ba su zo ba. Ɗayan ne ya ɗaga adda ya sa a wuyar Mama Binta ya ce ki faɗa ko mu yanka ki. Mama Binta ta ce da gaske? Ku shiga ku duba. Ko ina suka shiga amma babu alamar su. Fitowa suka yi suka ce ko ki faɗa mana yadda suke ko kuma mu kashe ki. Ihu Mama Binta za ta sa ya ce wallahi kika mana ihu za ki baƙunci lahira. Faɗa mana ina suke. Mama Binta ta ce ni ma ban sani ba. Ba ta kai ga ƙarasawa ba ta ji an sara mata adda a hannu, wanda tsintsiyar hannun ya rabu da jikinta. Kuka ta sa saboda azabar da ta je ce za ki faɗa ne ko sai na kashe ki? Mama Binta ta ce ni ba su zo wajena ba. Kat ya ƙara sare mata ƙafa. Ihu ta sa ya toshe mata baki da adda. Kuka take saboda azabar da take ji. Duk suka bi kaji da awakai, wasu su yanka wasu su sare. Wasu su yanka wasu su sare wa kai ƙafa. Sanda suka gama suka fita har sun je ƙofar gida ɗaya daga cikinsu ya ce mu je mu kashe matar nan kawai. Ɗayan ya ce ai ko mun kashe ta Oga Abba ba zai yi farin ciki ba dan ba ita yake so ba. Mai da wuƙaƙen jikin suka yi sannan suka buɗe fuskar suka hau mashin ɗin da suka zo suka tafi. Haka suka bar Mama Binta da yankakken hannu da ƙafa tana ta kuka. Ihu ta sa sosai har maƙwabta suka jiyo. Shigowa suka yi cikin harshen Fulatanci suke tambayar ta wanda ya mata wannan aiki. Ta ce wasu ne suka zo. Haka kawai suka kama ta. Ba ta so ta ce su Shatu aka zo nema don ya sai 'yan ƙauyen su juya zancen a yi ta gulma. Haka maganar ta rinƙa zagayen ƙauyen a nata. Haka maganar ta zagaye ƙauyen ana ta shigo mata. Kullum yayyen Shatu na zuwa suna wuni da ita, kullum suka zo sai zub da ƙwalla, haka kawai an mayar musu da uwa gurguwa, Allah zai saka musu. Shatu na can bata san me ke faruwa ba, Mama Binta ta ce kar a faɗa musu. Mai magani ya zo ya ba su magani ya ce mayu ne suke son kashe shi. Ya fi ƙarfinsu shi ne suka haɗa su. Ya rufe musu kurwar Shirem da Shatu ya ce in sun dage da magani komai zai zama tarihi. Lokacin da 'yan daban Abba suka koma suka faɗa masa, masifa sosai ya musu. Ya je ya makure direba ya ce ya faɗa masa inda ya kai su Shatu. Ya ce wallahi garinsu ya kai su. Cikin dare Shirem ya rinƙa mutsu-mutsu wai cikinsa. Addu'o'i Shatu ta ringa masa ta basa magani amma sai juyi yake. Waya ta ɗauka likitan Shirem ta kira, tana kira ya ɗauka. Da ke ya san lambarta da sauri ya ce mata
Wani patient aiki ne, ki min test.
In na gama zan duba. Ya katse wayar. Shatu text ta masa ta tura. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.